Ni dai sunana Shu'a Bala Hausawa, kuma haifaffen cikin garin Kano a unguwar Hausawa Zoo Road.
Takaitaccen tarihin kasuwa.
Tarihin kasuwa? To, gaskiya wannan sana'a dai ni na fara, yauwa, na fara wannan sana'a tun a 1997, kuma sana'ar nan zan iya cewa dai gadatta na yi, tunda mahaifina ita na taso na tarar yana yi. So tun wannan lokacin dai zan iya cewa dai ni a wajen mahaifina na koyi wannan sana'a.
Wani irin harkoki kuke a cikin wannan kasuwa?
To, harkar maganin gona muke yi, wanda ya shafi ɓangaren ƙwari da kuma ɓangaren ciyawa, irin dai duk abin da ya shafi ɓangaren noma, abin da muke yi kenan.
Nau'in kayan nan naku ana shigowa da su daga waje ne ko kuma na nan gida Najeriya ne?
Eh to, gaskiya da dai babu wasu kaya wanda ake yi a nan Najeriya sakamakon babu ci gaban. To amma yanzu ana shigowa da su daga waje, kuma akwai wayanda ake a nan ma Najeriya ɗin.
To, wane ƙalubale kuke fuskanta a cikin wannan kasuwa?
Eh to, gaskiya ƙalubalen da muke fuskanta baya wuce kamar na wayanda suke ƙoƙarin gurɓata harkar, kamar wayanda suke yin kayayyaki marasa inganci wanda za a siyarwa da manoma, su kuma manoma ɗin nan su je su yi amfani da shi su ga bai yi musu abin da suke da buƙata ba. To gaskiya dai wannan shine babban ƙalubalen, duk da dai akwai wasu ƙalubalen, to amma dai wannan dai shine wanda ya fi damun kowa, duk wanda yake yin wannan harka.
Wane irin ci gaba ka bayar a cikin wannan sana'a a matsayinka na shugaba?
Eh to, ni
Na ƙungiya, wani irin ci gaba kuka kawo wannan sana'a taku a kasuwar Sabon Gari?
Eh to, alhamdulillah, yanzu mun yi ƙoƙari mun haɗe kawunan membobinmu, saɓanin da ba mu san yawan mu ba, kuma da ba wanda yake kamar da ID card, babu wanda yake da wani form na zama member. So wanda yake a yanzu duk wanda zai shiga wannan harka sai ya zama member ɗinmu, sai mun san da shi, sannan sai ya zama yana da guarantor wanda zai tsaya masa kafin ya fara yin wannan harka. So wannan dai yana daga cikin irin ci gaban da muka kawo wannan ƙungiya gaskiya.
Magungunan nan ka ce daga waje ake shigo da su. Shin akwai matsalolin da kuke fuskanta wajen shigo da magungunan?
A gaskiya shi kayan noma kin san ba shi da wata matsala wajen shigowa, saboda gwamnati ma tana rage harajin shigo da shi, saboda ai abu ne wanda yake gina ƙasa, saboda ana yin noma, in ba noma ko kin ga ai ba abinci. To harajin ma shigo da shi gaskiya shi yana da sauƙi akan sauran kayayyaki da ake shigowa da shi. Gaskiya ni yanzu ba zan iya ce maka ga shekarun da aka yi ana harkar nan ba, don ni kaina kaga a lalace yanzu ina magana kusan shekara 30 ina wannan harkar. So kuma ni ma zuwa ne na tarar da iyayena suna yi. To gaskiya ni ba zan iya cewa ba, amma na san harkar nan an fi shekara 50 ko 60 ma ana yin ta.
Wane ƙuduri kuke da shi na zamanantar da wannan sana'a?
Alhamdulillah, yanzu ma ai harka ta zamanantu, wanda yake a da wannan maganin nan za ka iya samunsa babu leda a jikinsa. To amma yanzu akwai leda a rufe yake, wanda yake da kai baka isa ma ka zauna ma a cikin nan ba saboda tashin maganin. To amma yanzu sakamakon an yi packaging ɗinsa an rufe shi da leda, sai ka zauna a ciki ma kamar ma babu abun nan ɗinsa, saboda ya samu sealing yanzu mai kyau.
Shin kun taɓa samun tallafi?
A ɓangaren gwamnati?
Eh.
Gaskiya mu dai babu wani tallafi da gwamnati ta taɓa bamu a matsayinmu na masu sai da magani na cikin kasuwa. So amma ban sani ba ko su kamfaninnika suna samun wannan tallafin. So amma su manoma, tunda gwamnati tana siya tana raba musu, to kin ga su manoma suna samun wannan tallafin. So amma mu dai da muke cikin kasuwa muke wannan sana'a, gaskiya babu wani tallafi da gwamnati ta taɓa zuwa ta bamu akan wannan kasuwanci namu.
Wane matsala kuke samu a cikin wannan ƙungiya?
To matsalar da muke samu ba ta wuce kamar jami'an tsaro da idan kwastoma ya sai kaya ya fita da shi, a tare shi, a faffarka masa kwali, ana duddubawa a ciki, ana neman expire ko ana neman magani mara NAFDAC. So duk wannan shine matsalolin da muke samu. Kuma ba dama ka je ka siyo kaya ma daga Ghana, sai ka ga an zo an ce maka ba shi da NAFDAC, sai a kama maka wannan kayan, sai ka yi belin kayan. So wannan gaskiya matsalolin ba sa wuce gaskiya ɓangaren gwamnati da kuma ma'aikata da suke yi mana wannan abun, gaskiya shine matsalar da muke samu.
A wannan gaba, wani kira za ku yi?
To, kiran da muke dai gaskiya, ya kamata gwamnati ta shigo ta taimaka mana mu da muke cikin wannan kasuwa, muke wannan kasuwanci. Saboda akwai abubuwan da da yawa wayanda suke sun fi ƙarfinmu. Muna da buƙatar gwamnati ta taimaka mana sakamakon 'yan ƙasashen waje ne suke kawo wannan kayan, irin Indiyawa da Chinese da 'yan Chinese. So a cikin kamfaninnikan nan gaba ɗaya wayanda 'yan Najeriya suke da shi gaba ɗaya bai fi kamfani biyu zuwa uku ba. To amma 'yan China da India suna da kamfaninnikan nan sun fi guda 100 a cikin Najeriya. To ya kamata mu ma da muke sana'a gwamnati ta shigo ta taimaka mana, ya zamana mu ma ko da a ce kai da kai ne mu yi da su wayanda suke kawo kayan nan, saboda gaskiya kayanmu yana da tsada. Mu kuma ba mu da jarin ƙarfin jarin da za mu iya yo kayan nan kamar yadda su suke kawowa. So ni wannan kiran shine nake wa gwamnati ta taimaka ta duba mu, mu ma a ba mu wani tallafi kamar yadda ake bawa kamfaninnikan yin shinkafa. Za a ga su ana ba su tallafin su je su yi kamfanin yin shinkafa. So mu ma ya kamata a ba mu tallafin da za mu dinga kawo wannan kayan, ya zama na mu ma 'yan ƙasa mu ne muke kawowa ba baƙi ba.
Me ya kiranka ga abokan kasuwanci da ƙungiya?
To, abokanan kasuwanci ga ƙungiya ina kiransu da cewar mu yi haƙuri ko mu zauna lafiya, mu haɗe kanmu, saboda komai sai da haɗin kai za a samu ci gaba. Duk abin da aka ce babu haɗin kai, to ba za a samu ci gaba gaskiya. So kiran da nake yi wa membobinmu shine a yi haƙuri, a ba wa ƙungiya haɗin kai, sannan kuma duk abin da ƙungiya ta buƙata na wanda zai tafi da ƙungiya a ba ta haɗin kai, ganin ƙungiyar nan tamu ma ta je inda ake da buƙata.
To yanzu ga ƙungiyoyin manoma ko gwamnati wanda suka kalli wannan shirin, shin me za ka ce musu game da wannan kasuwa ta Sabon Gari, ɓangaren wannan abubuwa da kuke sayarwa, duk abubuwan da manoma suke buƙata, shin me za ka ce game da wannan?
To, duk abin da manoma suke buƙata gaskiya babu abin da babu shi a cikin wannan kasuwa tamu ta Sabon Gari. Saboda ita wannan kasuwar ta Sabon Gari kusan zan iya ce maka ita ce kasuwar da ta fi kowace kasuwa a Najeriya arahan magani. Saboda mutumin da yake a Ibadan, price ɗin da kamfanonuwa suke bayarwa a nan Kano ya fi nasu sauƙi. To kaga mu ne nan wayanda muke da sauƙin kaya. Su kuma sauran manoma su sun riga da sun sani dai, ba wani abu ne da zan ƙara gaya musu ba. Saboda sun riga da sun san duk abin da suke da buƙata na magunguna akwai shi a cikin wannan kasuwa. Kuma suna zuwa suna gani, suna zuwa suna siya, ba wani ƙarin haske zan yi musu a kai ba. Tunda a cikinsu manoman nan akwai iyaye, akwai yayu. So kaga akwai abu ma da su sun mafi ni saninsa, ba ma ni zan gaya musu ba gaskiya. Ai ci gaban ma ba na wasa ba. Ci gaban da aka samu a harkar maganin ƙwari gaskiya mu kanmu wani abu ma muka gani sai mu tunanin kamar ma tsafi ne. Saboda aka ce mana zai yiwu ma ba ma yadda. Inda kaga yanzu kamar in ka ce za a daina yin noman gero, za a fesa magani ya kashe ciyawa ya bar gero, da ba za mu yadda ba. Haka dawa, haka wake. Yanzu duk da akwai abubuwan nan da ake fesawa su kashe ciyawa cikin wayannan, kuma ba sai an yi noma ba. To kaga wannan abun wani aka gaya masa in bai taɓa yi ba sai ya ce ai babu, ba zai yiwu ba. To alhamdulillah, ci gaban da aka samu gaskiya yana da yawa.
To wannan ƙungiya taku, yanzu misali kamar ɓangaren samar da ayyukan yi, me za ka ce game da wannan sana'a ta a Sabon Gari?
Kai, ai a cikin kasuwar Sabon Gari a yanzu 'yan maganin ƙwari suna ɗaya daga cikin mutanen da suka fi kowa yawa a cikin kasuwar Sabon Gari dai kam. Dan zan iya cewa ba da ban an tashi 'yan maganin sha ba, to da sai in ce daga 'yan maganin sha sai 'yan maganin ƙwari. To a magana ta Allah, a yanzu dai kam membobinmu da muke da su a cikin wannan ƙungiya, idan an ce sun fi mutum 150,000, to ba za a yi mamaki ba. Muna da membobi da yawa a cikin wannan ƙungiya kuma suna tafi da harkokinsu, saboda za ka iya samun rumfa ɗaya ma ka samu mutum bakwai, takwas. To kaga alhamdulillah an samo wa jama'a aikin yi bila adadin. Wannan ma wai yawan da suke a ciki kenan, banda wayanda suke a waje. Ni nasara kuma ai ni tunda aka haife ni ma wannan harka ai take bani nasara, tunda da ita aka yi min ragon suna. To kaga ko wace irin nasara ma ni wannan ai sai dai in wa Allah godiya kawai, babu wani abu da zan iya faɗa akan harkar maganin ƙwari gaskiya sai dai godiya.
Wanda ya gani yake so shiga wannan sana'a, me za ka ce mai?
Ah, ƙofa a buɗe take, ya zo wajen shugabanni ya yanki fom.
Ya zai fara?
Idan ya sai fom, ya je ya cike fom, tunda a jiki akwai wajen cikewa na garanto ɗinsa. To kaga garantansa idan ya cike shikenan a mai ID card ya zama memba. Mun kullum muna maraba da masu shigowa wannan harka. Gaskiya su wannan kiran da zan yi musu shine idan kana da ilimin abun, To ka inganta shi ka yi mai kyau. Idan kuma baka da ilimin abun, ka je ka nemi ilimin abun, sai ka zo ka yi abunka mai kyau. Amma ba daidai ba ne gaskiya ka zauna kana haɗa abin da ka ga dama saboda kana so ka samu kuɗi, kana cutar al'umma. Wannan gaskiya ba abu ba ne mai kyau. Kiran da zan yi musu shine ya kamata idan kana da ilimin haɗa abu, babu laifi idan ka haɗa abu mai kyau mai inganci. Amma idan ya zama na baka da ilimin haɗa wannan abun, bai kamata ka je ka dinga zuba abin da ka ga dama kana siyarwa da mutane ba. Kiran da zan yi musu shine gaskiya su gyara.
To abokan sana'a, wannan nasiha ko jan hankali za ka yi wa abokan sana'a?
Nasihar da zan yi musu shine gaskiya mutum ya riƙe gaskiya da amana. Shine kawai kiran da zan yi musu, amma bacin wannan ba wata kira da zan yi wa abokanan sana'ar. Sabon abu?
Abubuwa dai da manoma suka fi nema wani sabo haka, kamar misali.
Ka san duk abin da aka ce babu maganinsa, kusan za a iya cewa ƙarya ne. Kawai za ta iya yiwuwa dai ka faɗa hannun wanda bai san irin maganin da zai baka ba ne. Amma ita wannan cuta ta sharon ɗin ai tsohon labari ne, ai ba bana aka fara ta ba. Abu ne wanda yake wajen shekara 5 ma da fara wannan abu nan ɗin. Already akwai maganinsa, kawai dai za ta iya yiwuwa manoman idan sun zo kawai suna zuwa ko ina ne kawai su sai maganin su ba tsari. To amma in dai har za ka je wajen ƙwararre wanda ya san wannan sana'a, in ka je ka tambaye shi maganin wannan sharon ɗin, zai baka maganinta kuma za ka rabu da ita. Saboda ita aba ce wadda take idan ta zo waje ba wai iya gonarka za ka yi feshi ba. Magana ake ta yankin gaba ɗaya, in dai sharon ɗin nan ta zo, to yankin ne gaba ɗaya za su tashi su yaƙe ta. Saboda kamar wata ciyawa ce da ake ce mata roba. Ba wai iya gona ta da abin ya faru, dan na yi maganin a gona ta, maƙocina bai yi ba, wannan za ta iya dawowa cikin gona ta. To su idan suka tashi su zo a yi musu bayanin yadda za su magance abin yankin su gaba ɗaya, sai ya zama na kowa tumatir ɗinsa ya kai labari. Amma dan mutum ɗaya ya yi maganin abu, ɗaya bai yi magani ba, to wannan cutar tana nan.
Kana da wani sako ne a ƙarshe, ko fatan alheri, ko kira ga manoma, ko wani sako ga manoma?
Eh, gaskiya ina fatan alkhairi ga kowa membobinmu na cikin wannan ƙungiya. Ina ƙara ba mu shawarar cewar mu haɗe kanmu kuma mu riƙe amana da gaskiya. Sannan su ma kuma manoma ya kamata su dinga sanin inda za su dinga zuwa suna siyan maganin ƙwari, ba wai ko ina in ka samu kawai ka sai maganin ƙwari ba. Kamar ma dai irin sababbin manoman nan da suke shiga, wayanda a yanzu akwai sababbin manoma da yawa wayanda sun shiga ba su ma san yadda ake yin harkar ba. To ya kamata su dinga sanin ina za su je su sai maganin ƙwari, ba wai ko ina da ko ina ake zuwa ake siyan maganin ƙwari ba.